Alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin, sannun mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa gami da faɗakarwa. Shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su. Yau ma kamar kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin. A yayin da maudu'in cikin shirin namu na yau shine mahimmancin ma'adinai ta ƙasa, sa'annan ta wani hanyoyi ne za su taimaki matasa da kuma ƙasar tamu, a yayin da muke tare da Alhaji Muhammad Kaɗin da kuma Alhaji Awwal Gombe, wanda da su za mu tattauna maudu'in namu a yau. Barkanku da kasancewa tare da mu.
Yawwa, barkanmu dai.
To, kun ji maudu'in namu, duk da ku ba baƙi ne a cikin shirin namu ba. Masu kallon mu ina da tabbacin sun san ku. Shin ya kuka kalli maudu'in nan namu? Bara na fara da kai, Alhaji Muhammad. Sa'an nan kuma shin wannan ma'adanan na ƙasa, shin shi menene?
Okay. So assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na alaikum salam.
Muna godiya da wannan gayyata da wannan gidan TV mai albarka ta yi mana. So bisa ga tambayan da kika yi mana, to alhamdulillah, Najeriya Allah ya albarkace mu da ma'adanan ƙasa nau'i-nau'i, kala-kala. To su wayannan ma'adanan ƙasa wato abubuwa ne masu daraja wanda Allah Subhanahu wataala ya binne shi a ƙarƙashin ƙasa, wanda sai an tono ake samo shi. To Allah cikin ikonsa sai ya zama na Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe da Allah ya albarkace ta da ƙasashe da nau'i-nau'i na su wayannan ma'adanan ƙasashen. Wato ranging from precious metals, su ne wato irin su gold, irin su platinum da sauransu. Akwai irin su kuma irin wanda ake ce musu base metals, shine kamar irin su tin ore, wanda da Hausa ana kiran shi kuza. Akwai wanda ake kiran shi tantalite, wanda da Hausa ana kiran shi tantalaye. Akwai columbite, da Hausa suna kiran shi kalambaye. So wa'annan these are categories of base metals wa'anda zaki ga misali musamman ta yankin da muka fi referring shi geologically within the younger granite of the country, shine kamar yankin su Jos, abin da yankin su Jos, Bauchi, abin da yankin su part of Kano da part of Nasarawa State. Duk wa'annan da younger granite, akwai younger granite deposit na su wa'annan ma'adanai da nake maganan base metals. So su wayannan wato ma'adanan da Allah Subhanahu wataala ya bamu, wato abu ne da Allah Subhanahu wataala ya binne da mu amfanin mu da muke zaune a wannan ƙasa. Amma abin da zai baki mamaki shine mu matasa da yanzu da muke tasowa, da yawa daga cikin mu in ka musu maganan ma'adanan ƙasa, za ki ga za su ce kai, ai wannan ba su san da shi ba, ko ba su da wani ilimi, ko ba su da wani masaniya akan abubuwan da yake zuwa yake dawowa. To shine sai muka ga to wannan abu ne da ya kamata matasa ya zama mun zabarar da yan uwan matasa, tunda mu mun shiga cikin harkar kuma daidai gwargwado ana samun alfanu a cikin wannan harka da yake shi wannan ma'adanai Allah Subhanahu wataala ya bamu shi. Wannan ma'adanai kuma su ne wa'inda duk wata ƙasa da ta ci gaba a duniya wanda ta kai matsayin da take, to da wa'annan ma'adanan ta yi amfani da su ta sarrafa su ta kai matsayin da take. Yanzu misali in zaki misali da China, China yanzu in kin duba kin ga kusan zan iya cewa duk ma'adanan da muke aikinsa a nan ƙasar muke fita da su, duk yawanci zaki ga kusan kaso 70 China yake tafiya, ko in ce kaso 60 zuwa 70 China yake tafiya. Saboda me? So wato industrialization ɗinsu ya kai wani certain peak da duk wanda suke mining a ƙasar su baya isan su, sai sun fita wasu ƙasashe sun je sun nemo, sun roro, sun taho, sun kafin su haɗa su dinga iya meeting up wato demand ɗin da suke da su a kamfanin su saboda ci gaba. To wannan shine nake jan hankalin matasa, wato mu zauna mu shigo da ɓangaren industrialization inda za mu samu mu bunƙasa mu ƙasar tamu gabaki ɗaya. Duk abin da muka ciro a ƙasar nan, maimakon a dinga ke ɗaukan misali yanzu misali in an yi mining in tin ore, a ɗauki tin ore in kawai a tafi da shi kawai direct a tafi da shi China. To me yasa ba za mu buɗe processing plant a nan wanda zai zama na an ƙara inganta shi, misali an mai da shi into misali kamar tin ore bars, an ɗan yi beneficiating, an ɗan ciccire wasu minerals da suke cikin? Misali in ɗauko miki misali kamar lead ore, lead ore inda ake samun shi a nan gurin yankin Jos Wase, shi wani lead ɗin ana samun almost silver percent, akalla yana kai almost 5% silver.
To wanda in kin duba kin ga 5% silver value, 5% silver ya fi kuɗin lead ɗin da ake siya. So amma an tashi siya, haka ake ɗaukan shi, wato lead ɗin ake ɗaukan shi, ake exporting ɗin shi haka da wannan silver ɗin a jiki da sauransu. Kuma an tashi biyan ka, za a baka kuɗin lead ne, ba kuɗin silver ba, wanda kuma kuɗin silver da ke tattare da shi ya fi kuɗin da aka siya kuɗin lead ɗin kusan ninki uku ko huɗu. To kin ga, to menene ya kawo hakan? Saboda rashin samun wato processing plant, beneficiation plant da za a yi beneficiating lead din, a beneficiating silver, ya zama na kowanne za a bashi value on its own in an tashi fitar da shi. So wannan na tashi in na wannan misalan da nake baki, zan iya baki misalan minerals daban-daban daban, tunda yawanci su wayannan ma'adanan nan ba wai guda ɗaya ba ne yake tafiya. In ka tashi zaki ga ka tono ɗaya, a cikin ɗayan ka haɗu da wani, a tare suke. Yanzu misali, in kin ɗauko misali kaman kuza, in kin ɗauko kuza, a cikin kuza, a inda ake samun kuza ke ga ana samun monazite, inda ake ana samun columbite, a inda ake samun kuza ana samun zircon. So duk wayannan duk abubuwa ne da suna tafiya a tare. To so duk da yanzu kin gani, alhamdulillah, yanzu ina jin daɗi yadda nake ganin ana samun ci gaba. Misali, matasa daga yankin Jos, Bauchi, gaskiya sun zabura, sun fara bubbuɗe tin sheds. Akwai abin da ake cewa tin shed. Shi tin shed ɗin wato wuri ne da ake tace shi, wato wannan shi ma'adanan, wanda in mutum ya kawo crude ɗin shi da su tin ore ɗin, su columbite, su zircon, monazite, za ka ɗaura shi akan abin da ake cewa magnetic separator. Shi magnetic separator in shine zai rarraba su, kowanne ya sa shi gida-gida, wannan zai fada a ramin can, wancan zai fada a ramin, ya zama ya bambanta duk wani abin da ya zama yake cikin wannan mineral din, kamar yadda ake tace crude oil. Kin gane, crude oil is a combination of su kerosene, petroleum, wannan jet fuel da sauransu. To so in aka zo aka passing in shi through distillation process, sai a bambance kowanne ya zama yana rabuwa. To shi ma haka, shi ma wannan mineral akwai magnetic separator da za a sa. In aka zuba shi, kowanne rami in ya zo, akwai certain mineral ɗin da zai zuba. A wannan tin ore ne, wannan columbite ne, a wannan tantalite ne. To so haka abin yake. To so bayan an gama wannan, akwai abin da ake cewa air float. Shi air float din shi yana using gravity method ne da air, ya zama na an yi separating minerals din, saboda kisa minerals din suna da specific gravity, kowanne yana da nauyinsa daban-daban. Misali kaman kuza tafi misali ƙasa nauyi. To idan kin zuba shi akan wannan, in yana jijjigawa, to zaki ga ƙasan zai gangare, kuzan da take da nauyi zaki ga ta tsaya.
Amma shi gold ba, saboda duk a cikin wannan na ji baka.
To Eh, to kamar yanzu shi kaman gold, kin ga gold, Nigeria muna samun gold sosai sosai. Misali kamar yanzu a geologic settings na Nigeria, gold muna samun shi ne within the schist belt of Nigeria. To schist belt of Nigeria, yankin da schist belt of Nigeria ya ratsa shine misali kamar yankin Niger, kamar yankin Zamfara, kamar yankin some part of let's say Bauchi ma, ta can gurin wani guri ana ce mai Rimin Zayan, akwai discovery nan, sannan kuma da part of Abuja nan haka. Sannan dai haka dai ya har bare ya tafi har zuwa can Ilesha, ya tafi can kuma in zan koma ta nan gurin Kaduna, akwai abin da yankin Birnin Gwari. To duk akwai veins in gold, huge amount of deposit, ba wai kanana ba, huge amount of deposit na gold, wanda wato I keep saying this, like, kin gane, a cikin reserves na minerals da muke da su a Nigeria, ma'adanan ƙasar da muke da su, a cikin kaso 100 na tabbatar da ko kaso 5 ko 10 ba bakule ba.
Sosai. To amma me yasa kake ganin wannan ma'adanan yake da amfani a yake wani irin amfani yake kawowa a tattalin arzikin ƙasar nan?
Saboda shi wato shi wannan ma'adanai da su ake amfani ake inganta ƙasa, da su ake amfani ake gina ƙasa.
Ana inganta shi ko kuma in ce gina shi yadda ya dace?
Eh, to yanzu misali kin ga kamar da can muna yara mun taso mun ji muna maganan wai da akwai mining corporation. Mining corporation kamar yadda NNPC take, haka ita ma mining corporation take. Kin gane? Wato wannan ne da aka gina ta, wannan ne da aka yi agency da aka gina ta don ta dinga ke kula da yanayin al'amuran mining da sauransu. Amma daga baya da an zo duk an zo an rufe. Duk da dai yanzu akwai irin su kamar the likes of Nigerian Geological Survey Agency, akwai the likes of National Raw Mineral Research and Exploration, akwai su misali Solid Mineral Development Funds, akwai su Mining Research aka da sauransu, da Ministry of Mines da suke, akwai abubuwa da yawa da suke yi. Saboda amma har yanzu ina ba wa gwamnati shawara, misali gwamnatin ƙasashe daban-daban, in kin duba kamar irin ƙasashe kamar irin su Australia, kamar irin su South Africa ma nan kusa, zaki ga suna investing billions of dollars a exploration.
Su gano ina da ina ne, wani guri da wani guri ne akwai ma'adanan ƙasa, wasu irin ma'adanai ne a gurin. To daga sanda ƙasa ta samu irin wa'annan document ɗin, wannan shi yake attracting big time investment, big, big time investors su shigo, su zo su yi heavy investment a ƙasa. Wannan shi ne ke kawo wato ci gaba na musamman a ƙasashen da suka ci gaba. Misali, yanzu bari baki simple scenario. Misali, kamar as at last 2, 3 years back, lokacin da muka yi lithium boom a nan Nigeria. Lithium, lokacin da na fara sayan lithium, nake na fara sayan lithium akan ₦60,000, amma sai da ya zo ya kai lithium sai da ta harba ta tafi 3.5 million per ton.
Daga dubu
Daga kan 60,000 sai da ya zo ya harba ya tafi wannan, ya zo ya tafi wannan.
Halba haka?
Saboda demand. So a wannan time din China suna neman lithium kaman ba gobe. Kuma sannan China suna da sun samu diplomatic issues tsakaninsu da Australia, saboda Australia tana ɗaya daga cikin ƙasar da tafi kowace ƙasa lithium deposit. Kuma lithium deposit ɗin da ake da shi a Australia is a lake lithium ne, ba irin wanda namu yake cikin duwatsu ba, a kaman yashi yake haka kawai ake iba ake tafiya da shi, kuma it's easy to process da sauransu. Kuma tsakanin China da Australia is closer. To sai zama da lokacin da China suka samu na diplomatic issues din tsakaninsu da Australia, sai ya zama da to ba su da any option, dole su shigo Africa su zo su yi sourcing. To sai ya zama da to demand din was so high. Bayan China is not the only country da take bukata, other countries too are chasing for all these minerals. So sai zama na competition is high, kuma kowa an bashi target, yana son ya meeting up target ɗinsa. To from 60,000 sai da ya yi rosing to almost 3.5 million towards the end of the year. Kuma nan ne muka ci kaniyan mu lokacin sai lithium din ya zo ya crashing, ya dawo kusan 500,000 naira per ton, wanda har yanzu, although yanzu ya dan yi appreciating, ya dan tafi irin zuwa 1 point something million haka per ton. So what I'm trying to tell you here is wannan abubuwan yanzu, misali lithium ɗin da ake ta ɗaukar shi ake fita da shi, we are taking it raw, yanda ke ka sani raw, yanda yake haka, yanda aka tono shi ɗanyi haka ake fita da shi. To menene zai sa yanzu in an tono shi wannan lithium ɗin, me su can China suke da shi? Suna processing shi ne, suna mai da shi lithium battery. To idan Nigeria mu ba za mu iya processing shi mai da shi lithium battery ba, why can't we mu mai da shi lithium carbonate? Ya zama na mun yi processing. At the process of yin processing din za a gina company, at the process of yin processing din za a employ ma'aikata, at the process of wannan din za a biya harajai harajai. So irin wa'annan abubuwan shine yake enticing investors, suke dannowa, suke shigowa, suke investment. So amma yanzu as an investor, yanzu ni misali na Australia, ina son zo Nigeria, ina son zo lithium mining. To da na zo Nigeria sai nake tambayan, to ina buƙatar JORC 101 report, a detailed report da zai nuna min deposit in lithium da muke da shi a Nigeria, detailed. Sai ki ga yanzu Najeriya in ka je ka samu su kansu hukumomin da suke kula da wannan, sai ki ga sun fara maka maka ne, ba lallai ka samu detailed report na deposit reserve estimation na abin da wato kake bukata ɗin nan ba. To ni abin da nake ga da nake faɗa wa mutane a nan gurin, gwamnati ya kamata ta shiga cikin wannan harka. Mu matasa da muke tasowa da muke harkan, eh to alhamdulillahi muna, we are growing, kuma daidai gwargwado muna kokarin mu wannan. Duk da dai yanzu akwai policies da yawa da gwamnati take shigowa da shi yanzu wanda is not favorable for mu da muke tasowa. Mu yanzu da muke tasowa muke kokarin gurgura mu miki, akwai policies din da ake shigowa da su wanda zaki ga suna kokarin su taɗe mu mu koma ƙasa. Amma dai Allah dai ciki ikonsa dai we are trying to adapt, ya zamana kuma mu ga yadda za mu tafiyar da al'amuran, ya zamana ba mu karaya ba, mun ci gaba da pushing har Allah ya sa mu kai inda za mu kai, insha Allah.
Masha Allah. Don Malam Awal, bara mu dawo kanka. Shin kana ganin wacce irin rawa ne matasa za su taka a wannan harkar ma'adana da ba sa yi yanzu? Duk da na ji an shi Alhaji Muhammad ya ce ana iya kokari, matasa na kokari.
To, duk wani jawabi da ya kamata ya faɗa akan ma'adanai, gaskiya ya faɗe su. Kuma shawarin da ya kamata ya bayar, kunda ni na fi dama shigowa ta bangaren gwamnati, to kuma haka zalika ya kira wa gwamnatin, ya kamata gwamnatin ta shigo. Sai dai baran ce babu abin da zan ce ba, illa iyaka kamar ya kuma still shi ma ya faɗa cewa matasan sun fara farga, suna shiga harkar mining din, ba wai iyakaci matasan Najeriya ba ma. In kina duba social media, za ki ga ta yadda za ki ga matasa din a ƙasashe daban-daban ana nuna wa yadda ake tonon ma'adanan. Kuma amma illa matan, ko kuma ce akasi ko kuma nakasun da gwamnati take da shi, shine rashin participating akan irin wayan abu. Na'am, yanzu inda a ce gwamnati za ta shigo ta yadda za ta kawo kayan aiki waɗanda su inganta wajen tonon.
Misali survey, su yi surveying a ina abun yake. Sometimes blindly mutane suke tono. Kawai za a zo ne a ga fili, misali, kawai ana tunanin za a iya samu, kawai sai a hau tono. Za ki ga ma wasu, sabida ana tonon abun ba yadda ya dace ba, sai ki ga wasu ma ramin na rubtawa da su, sai dai sun mutu kenan, you understand? So inda a ce gwamnati ta shigo ciki, ta kawo facilities ta yadda zai taimaka wajen a tono abun, amma gane a ina abun yake, ina ne daidai inda abun yake, shin me yawansa, ya abun yake. Misali, yanzu a cikin masu harkar mining, sai waɗanda suke da hannu da shuni ka iya irin wannan abubuwan, su ne za su iya zawowa su kawo excavator, wanda sai mai kuɗi wanda zai kaɗau excavator ko ya saya ko ya karɓi haya, sai wanda yake da hali sannan ya iya tona. To shi kuma wanda zai zo da ɗan fartanyansa kuma da abun tono kuma fa shi ya zai yi? Kawai zai zo ya yi abun alkafura ne, kawai zai alkafura ne, ya zo ya yi ta tono kawai, ya ma ya yi wata ma iya tonon, kila bai samu ba, saboda babu, wato babu wani survey ko kuma babu wani na'ura da aka auna cewa akwai abu. Sannan kuma ya zo ya mutu ma, ya bi wajen tonon ma ya shiga ramin ta binne da shi ma shikenan. Kuma tun da gashi nan yana ta yawo a social media yana farato, gwamnati ya kamata ta shigo domin ta tallafa, ta kawo facilities ta yadda za a inganta abu wannan. Wato banda dai Najeriya lusara ce, bari let me use this word, lusara, bi ma'ana abu ne, hanya ne da za ta amfana, sai ta venture, za ta iya ajiye ma mai da take dogaro da shi ta koma dogaro da wannan, saboda yanzu shine contemporary abu da ake amfanuwa da shi a duniya.
Minerals.
Ana ma ba da ilimin yadda ya dace, saboda kamar yadda ka faɗa a je da fatanya, ina ganin babu ma ilimin abin.
Ai to ai duk rashin, bi ma'ana rashin awareness din ne, wato rashin facilitation na gwamnati ne.
To ai
Inda akwai facilitation na gwamnati, misali, bari in baki misali, yanzu a ce kamar wannan shirin da muke yi, a ce wannan shirin, a ce NTA na gabatar da shi, duk wani kafafen sadarwa na gwamnati suna gabatar da irin wannan shirin da kuma yarukan da kowa ke ji. So wannan zai taimaka wanda su kansu hatta kai za a iya reaching ɗinsu ba, a je inda suke a karantar da su, a ilmantar da su ta baka cewa ga yadda ake, ga yadda za a yi, ga yadda ake. To balle ma in la iyaka ma idan ta sauwaƙe wa kowa, ta kawo kayan aiki din, kuma ta sauƙaƙa kayan aiki din, misali excavator din, a ce yanzu excavator ₦10,000 ne. Kin ga ai ₦10,000 kan kowa ka iya ɗaukan hayanta. Misali ta gwamnati ne ta sauke farashi. In misali private ana biya ne kusan miliyan 1 in ta je ta yi aiki na sati ko na kwanaki, you understand? So gwamnati ta kawo shi a 10,000. To me zai hana wanda baya yi ma ya je yi?
Sosai.
Saboda ya zan so gwamnati ta sauka, za a je a tona abin kuma za a samu kuma za a fitar da abin. To ita kanta ma gwamnatin me yasa ba ta tona domin ta fitar da shi waje, ta exporting, ta samu kuɗin shiga?
Muhimmanci ba kenan.
So akwai bukatun gwamnati ta kalli abin sosai.
Za ka duba ka gani, wato ita kanta, wato ita wato uwarmu da ta yaye mu, wato ita kanta Birtaniya, wato da arzikin da ta tona, wato a nan Jos da kuke gani, inda aka yi mining in tin da columbite, wato wannan kayan da suka cire da shi suka yi amfani da shi suka gina Ingila.
Suka gina.
Ka faɗi wannan da broad voice ko ina ka faɗa, saboda an yi wato mining ne na fitan hankali a wannan yankin axis ɗin nan. To kuma duk wannan mining ɗin da suka yi fa a wancan lokacin, har yanzu kuma yanzu ce ake, har yanzu kuma ƙarar ce ake, kuma har yanzu bai ƙare ba.
Har yanzu bai kare.
Har yanzu bai ƙare ba. So ni abin da nake kullum ƙara jan hankalin matasa akai, let's be industrious. Industrialization menene? Ya zamana muna da skill a hannunmu. Yanzu misali, yanzu wannan abin POP ɗin nan da ake kawowa, duk wani raw material ɗin da ake buƙata for POP production muna da shi a Najeriya.
Ba sai an je wani.
Ba sai an je waje an je an siyo shi an kawo shi ba. To me yasa ba za mu yi amfani da productivity na kwakwalwarmu da tunaninmu ba? Maimakon a dinga ke shigo da POP cement daga waje, mu dinga ke yin shi a nan. Kamfani nawa ne yanzu zaki ƙirga kamfanin da suke yin POP cement? Shigowa da shi ake. Kin gane? So in kin duba su wa'annan ma'adanan da nake magana a kai, wato duk wani abin da kika sani da su ake amfani da su ake sarrafa. Yanzu misali, yanzu nan America yanzu tana cikin tashin hankali. Me ya daga ma America tashin hankali yanzu?
Ai tana ta ɗaga mana.
China. China, kin ga ta ce ta daina bata rare earth minerals. Su wa'annan rare earth minerals din kuma muna da su kan dam a yankin su Zamfara, su Maiduguri, su rhodium, su vanadium, su iridium, su californium, ga su nan duk akwai su a wannan yankin a cikin dajin nan. Wa'annan sun fi su gold tsada fa.
Magana ake miki gram 1 misali na californium, magana ake da 20, 27 million US dollars per 1 gram, 27 million US dollars. Kin gane? So ire-iren wa'annan yanzu rare earth ɗin nan ga su nan jibgib a wayannan dazuzzukan, wanda kuma wayannan dazuzzukan we all know cewa gashi insecurity da ya tattare. Duk da mun san akwai politics din da ke behind that wannan, wanda I don't want to discuss deeply akan wannan bangaren. So but amma yanzu sai ki duba ki ga, to yanzu maganar da naji ana maganar Trump yana maganar barazanar da yake wa Najeriya, haka kawai ga mai hankali in ya ji maganar nan ya san dalilin da Trump yake faɗan wannan magana. Saboda me? Najeriya Allah ya riga ya bamu all, duk wani abin da muke bukata Allah ya bamu. Amma me muka yi lacking? Mun yi lacking administration da za ta yi guiding din mu don mu samu mu cimma abin da muke so mu cimma. Daga sanda ka sa kafa ka bar Najeriya, sai dai kai ta cizon yatsa, saboda ka je ka ƙasar da bata kai mu arziki ta kowane bangare ba, amma ta yi mana nisa.
Ta mana
Ta mana fintinkau. Saboda mu Najeriya Allah ya bamu komai, ya bamu ƙasar noma, ya bamu mai, ya bamu ma'adanan ƙasa. To me muke bukata?
Shugabannin kwarai kwarai.
So kuma sannan ni I keep saying this, gaskiya, kin gane, matasa yanzu mu da muke tasowa, we are the vision of the company, we are the vision of the country. Mu ne kamar like wa'anda zai zama da kashin bayan kasan nan, wanda sai mun tashi tsaye kuma mun kalli damammakin da muke da su, kuma mu duba mu ga ta yadda za mu samu mu amfani kanmu da kanmu.
Duba da maganar nan ma da kai, shi me yasa kake ganin su matasan, ba shugabannin ba, su matasan ƙasar nan ba sa shiga irin harkar ma'adanan nan?
To kin ga misali kamar yadda na yi muke magana, akwai abin da kamar Malam Awal ya yi magana a nan, kamar maganan awareness. Awareness, akwai mutane da yawa da suna jin da mining amma da ba su san ma menene ba yake faruwa ba.
Menene shi.
To kin ga kamar yanzu, kamar yadda kika wannan magana, bara dan ba da wani wannan. Kin ga Najeriya ba haka kawai bane zaka iya faɗa ka je ka fara mining. Akwai dokoki, akwai matakai. Misali idan yanzu mutum yana da interest zai yi mining, muna da licenses kusan kala uku zuwa hudu wanda ake registering. In zaka je ka yi register daga Mining Cadastral. Ita kuma Mining Cadastral hukuma ce da take kula da duk wani license da duk wani ma'adanai license din da suke wannan kasa, ita ce take kula da shi. Type of license din da muke da shi, muna da small scale mining lease, muna da ML mining lease, muna da exploration license, sannan kuma muna da kuma quarry lease. Yin gansa nan guda hudu. To yanzu misali small scale mining lease shine ake cewa, wato shine small scale, wato abu mining lease da za a ma mai ƙaramin ƙarfi. Kamar ni, kamar ke, yanzu in kina so za mu je ke applying for small scale mining lease, wanda za a yanka miki guri inda za ki iya zuwa ki zo ki aikin ki, za ki zo ki kawo ma'aikatan ki da kayan aikin ki ki yi aiki.
Kuma kowane ɗan Najeriya zai iya?
Kowane ɗan Najeriya yana dama da zai iya wannan abin, amma mutane da yawa ana tsoratar da su akan abin.
Me yasa?
Saboda like suna gani sai a ce, "Ah, mining ai is capital intensive." Sure, yes, is capital intensive, but amma kuma akwai yanda zaka iya bi, hanyoyi da zai iya zama na an sauƙaƙe. Duk da kullum ina ƙara faɗi, gwamnati ya kamata da dafa. Misali kamar kin ga kamar someone like me, ina da misali kamar small scale mining leases, kuma ina da kamar exploration licenses. So misali ya kamata a ce yanzu misali mutum da kamar ni wanda na taso, misali ina da mining site, ina aiki, misali in ya zama na to na zo na zama na gaza, gwamnati ya zama na ta yi creating under Ministry of Mines, ya zama ta yi creating wani kamar wani dan wani tsari da zai zama ana tallafawa matasan miners da suke tasowa. Kin gane? To so as a result of irin wannan sai ya zama na like di yawanci zaki ga mu da ya zama na we are educated din, in za mu shiga cikin harkar mining, we want to do it mechanized. Ba wai kawai mu je mu ibo laborori mu ba su shebur su ta yi ba. Kin gane? We want to do it mechanized. Muna son mu fitar da normal mine design, mu yi proper exploration, mu yi su reserve estimations da sauransu. So wanda kuma wannan duk yana bukatan kuɗi, wanda ito luckily enough dai like irin we have access to investors, tunda misali mun shigo da investors daga ƙasar Turai, mun yi partnership da su a wasu sites da muke aiki da sauransu, kuma abubuwa went successful. So but amma dai still there is need for government intervention. Akwai mutane da yawa wanda na sani, abokanan hulɗar mu da masu kuɗi ne, suna harkar mining din, amma kuma sai zai zama da suka zo suka karye. Da suka zo suka karye, in kuma babu wani platform ko wani abu da zai iya ƙara cicciɓa su koma.
Allah sarki.
Saboda kin gane, shi mining is capital intensive. Any slight mistake za ka samu, za a iya samun wannan, amma kuma ana samun alheri.
Za ka iya rasa Domin ji ka fara ɗan taɓo irin ƙalubalen na, shin wani irin ƙalubalen matasa ke fuskanta da suka shiga wannan harkar mining?
Eh to, ɗaya daga cikin ƙalubale da matasa suke fuskanta a wannan harka namu ta mining, almuhim shine insecurity.
Insecurity yana ɗaya daga cikin wato barazana da yake ɗaga mana hankali a cikin wannan tafiya, saboda wato ni kin ganni nan da kin ganni na ɗan daji nake. Ina ka fito daji, ina za ka je daji. Kuma a cikin dajin da kika sani, a cikin bukka ake gina min. Wallahi lebura su gina min, zan kwana da su, za mu tashi tare da su, mu ci abinci tare da su, washe gari su shiga site a je a yi aiki, in coordinating, in duba. Da yake ni abin da na karanta kenan a makaranta, to ina ba su shawarwari na zamani da kuma yadda za mu sauƙaƙe abubuwa. So kuma a wannan lokacin muna samun alheri daidai gwargwado. Amma yanzu wannan gurin da nake gaya miki muna shiga muna kwana da su, yanzu da kuɗi da koma me zaki bani ki ce in shiga, ba zan iya ba.
Ba za ka je ka kwana.
Ba zan iya ba. Ba zai yiwu ba saboda insecurity. To yanzu akwai site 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 da yawa da wanda ni na yi amfani da kuɗi na na kashe, na zuba, na yi licenses ɗinsu, na karɓa. Amma yanzu maganar da nake gaya miki, ina ji ina gani dole in bar license ɗinsu ya expire, saboda me? Babu yanda zan yi in je in yi aiki a gurin.
Me yasa?
Saboda insecurity.
Sosai. Don Malam Awal, gare ka, bari mu dawo kan kashin kana ganin wani irin rawa ya kamata gwamnati ta taka a harkan tsaro da yake damun jama'a, har da ma harkan mining ɗin nan?
To, harkar tsaro abu ne ai da kowa ya sani a Najeriya. Tun ba wanda ya sani ma, tun labari ake ji har ya zama kuma kusan kowa ya zama his aware akan abin da yake faruwa akan harkar tsaro. Kuma gwamnati ta gaza, gazawa na sosai akan harkar tsaro, ta gaza kare rayuka da kuma dukiyoyin mutane. So gwamnati dai ya kamata, dole gwamnati ne, wato akwai abubuwan da dan adam ɗaya biyu ka ba zai iya yi ba, misali individual ba zai iya yi ba sai gwamnati. Ba zai yi ba yanzu misali tun da kai ba bindiga ne da kai ba, ko kuma ba za ku iya haɗawa ku ce mun bari mu haɗa mu je mu yaƙi mutane ba, you cannot do it. Amma gwamnati ita ne in ta so, ita ne take da wannan zarafi da dama da za ta iya zuwa ta tackling domin a ci gaba da haɓaka tattalin arziki, sannan kuma matasa su samu sana'an yi. To amma idan gwamnati bata shigo cikin wannan lamarin ba, wato abin zai ci gaba da ruruwa ne, sannan kuma talauci zai ci gaba da bunƙasa.
Ba tare da ma wa'yansu daga waje sun shigo ba, saboda kada a ce abinda dole ma sai an yi magana a kai ne, domin gashi ƙasashen ƙetare suna ƙoƙarin shigowa su ce za su kawo mana tallafi. Shin kana ganin a ƙasan nan ma ya dace a ce a shekarunmu wa'yansu daga waje, wa'yansu ƙasa su ce za su kawo mana tallafi?
Eh, tallafi ya danganta.
Tallafin tsaro.
Ok, tsaro ya danganta shi ma, kin san wato wani PP ne, duk yadda kake ai wani ya fika. Sannan kuma in kika yi la'akari mu da yadda muke a Najeriya, to me muke yi? Me muke kila ko a shana ma kawo mana ita ake yi, understand? So balle ki ce wai ana buƙatar makamai, because su wayannan colonial masters din wato sun yi mana wani ƙofar rago ne.
Me kake nufi?
Ƙofar, abin da ake nufi da ƙofar rago, wato za a buɗe miki abu ne haka. Kin ga haka nan ya buɗe haka ai. To amma ai na royin nan din, in kin shigo daga nan, in yi haka ba shikenan ba, na rufe. So abin da Turawa suka yi mana, sun mana ƙofar rago ne, sai suka mana shigo shigo, ai ba zurfi, ba zurfi, shigo mana, ba zurfi, ai ba sai ka shiga sai gaba za ka iya fita ba. So Turawa sun riga sun ha'ince mu, sun zalunce mu, saboda azzalumai ne. Shine abin da ya sa mu 'yan Afirka wato muna da, we have a very long way to go. Kuma har yanzu bacci muke, har yanzu a baccin muke, ba mu tashi Ba a farka ba, because Turawan sun riga sun, kamar yadda yake faɗa, sun zo sun ɗiba, sun ɗiba, sun ɗiba, sun tafi.
ba. Farka ba kam.
Sannan kuma mu sun hana mu mu ɗiba ɗin, saboda duk wanda misali yanzu barin baki misali kan wannan insurgency din. Yanzu wayannan mutanen da suke ɗiban mutane su tafi jeji da su, yanzu kina tsammanin mutumin da yake da ilimi ya fi ƙarfin abin da zai ci, kina tsammanin zai je haka kawai ya fantsama kansa, ya tattara, ya bar birni, ya bar cikin yan uwa, haka kawai ya koma ƙauye, ya ci jeji, ya zauna, ya ci gaba da yi? Ba zai yiwu ba. So wato su Turawa wayannan muguntan da suka yi mana shine sun hana mu ilimi, access to ilimi sun hana mu. Sannan abubuwan da muke da shi wanda Allah ya yi mana wanda zai amfane mu, mu competing kanmu da sauran ƙasashe, to sai suka hana mu wannan ma'adanan. Shi yanzu kin ga misali yanzu abin da ke faruwa, me yasa sai Zamfara abin ya je yawa? Why?
Saboda ma'adanai.
You understand? Akwai abubuwan da idan aka bari, misali mutane ka iya amfani, kuma ƙasa ka iya amfani. Amma fa ki sani, duk wannan labarin da muke fa, su ma shugabannin ƙasan sun fa sani. Kawai they are highly corrupted mutane, in the sense that misali ya zama wani abu ne na kashe mu raba. You understand?
Ina ganin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, amma nan shin baka ganin har da 'yan ƙasa ba? Bara mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To masu kallon, muna fatan kuna ilmantuwa kuma kuna nishaɗantuwa. A daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ya ji wancan.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Kuma muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuna bibiya da mu. Barkamu da dawowa.
Barkanmu dai.
To Malam Muhammad, shin idan kana da dama, ko kuma in ce kana da dama, wani irin manufofi ne za ka kawo a harkan wannan, ko kuma in ce idan gwamnati ta baka dama, shin wani irin canji za ka yi a harkan wannan shi watan ainihin mining ɗin?
To, masha Allah, wannan tambaya ne dai kan mai kyau. Gaskiya one of the matakin da zan fara ɗauka shine zan yi banning exporting kayayyakin da muke mining, ya zama ana fitar da shi unrefined. Duk wani product ɗin da za a fitar da shi ƙasar nan sai ya zama na refined, sai an bashi value addition. Ko ba mu kai shi into finished product ba, but amma mu mai da shi semi finished product. Saboda dalili haka zan ƙara samun ma ƙasa kuɗin shiga. Za a gina kamfanin nuka, sannan kuma za a ɗauki ma'aikata. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ƙasa take bunƙasa. Yanzu misali kamar yanzu da nake maganan America da China, ai me America take siya a hannun China? Chips ɗin da ake amfani da shi gurin wayannan making electronics ɗin su kyamara, su wayoyi da sauransu, China ce take yi. Tana samun rare earth ɗin ta yi mining ɗin shi a nan, sai ta process A can China nake maka, a can China.
A nan ƙasa?
Sannan kuma tana siya a nan, tana fita da shi can ɗin. In ta kai can
Yanzu wayoyin da muke amfani dai da shi daga nan ake, akwai
Akwai ma'adanan da za a iya amfani da su ake su IC in su chips ɗin cikin wayoyin nan, ai duk da su rare earth ɗin nan da su ake amfani da su ake su IC nan na wayoyin mu. Dukan muna da ma'adan, dukkan duk abin da kika sani da ake yi na zamanin nan yanzu, duk wani abu da kika sani muna da ma'adanan da in mun sarrafa su za mu iya amfani da shi mu yi wa'annan abubuwan da shi. So amma har yanzu an katange mu daga samun ilimin irin wannan abubuwan.
Me yasa kake ganin aka
An katange mu, dalili kuwa shine har yanzu ba mu da facilities da kuma expertise da za su wayarwa da jama'a hankali akan. Yanzu misali Nigeria muna da akwai makaranta a nan Jos, ana ce mai Nigerian Institute of Mines and Geosciences. Shi wannan makarantar an gina shi ne don saboda ya zama ana koyar da jama'a, ana ilmantar da su abin da ya danganci harkar mining. Makarantar dai tana nan in existence, amma nake ga mutanen da suka san da makarantar ba su da wani yawa ma. Wanda a nan zaka iya zuwa ka je ka koyi yadda zaka dinga ke cutting and polishing na gemstones. Yanzu misali kamar wannan zobunan da suke hannuna, kin ga wayannan zobuna ne. So zobunan nan duwatsu ne, kin gane? To so duwatsun nan kuma muna da su a nan. So me zai sa yanzu mutum ba zai iya buɗe kamfanin da zai dinga ke yin zobe ba?
Zoben ba.
Kin gane? Ya zama ka gyaggyara, kana da mashin da zaka yanka dutsen, ka polishing in shi, ka bashi direction, ka bashi ya zama da kyau, ka dinga ɗauka kana exporting, kana kai shi su Dubai da sauransu ana siya.
Sosai. To ni a matsayina yanzu nan na 'yar ƙasa matashiya, idan ina sha'awan zan fara mining in ga, ko kuma in ce ina son in buɗe kamfani in fara kamar a misali zobuna da wa'yansu abubuwa, shin wa'yansu irin matakai zan bi?
To yanzu kin ga misali kamar yanzu ke a yanda kike yanzu kice zaki fara mining, ni ba zan baki shawara ki je ki fara mining ba.
Me yasa?
Directly, saboda akwai a lot of parameters, akwai a lot of abubuwan da a matsayin ki na mace kina da kaman katanga da zai iya hana ki, wanda kuma kanmu mazan ma wani lokacin muna jin jiki a wannan ɓangaren. So abin da nake ba mutane ya zama nan sai mu yi looking at into value addition, kin gane? Ya zama nan kayan da aka yi mining din ke to sai ki sarrafa shi.
Sai ya zama ke sai ki fitar.
To idan namiji ne kuma fa?
In namiji ne, to wannan zan iya ba shawara ya tube, ya zage dantse, ya shiga ya fafata, tunda misali from any problem akwai solution. Duk sanda akwai wani matsala, definitely akwai solution to it. Saboda amma gaskiya mining sector wato is area ne da wato is untapped. Abin da nake nufi, kaman har yanzu akwai damammaki a ciki da suke da mugun yawa, wanda ta kowane ɓangare mutum ya yi tunani zaka ga akwai one way or the other hanyoyin da zaka bi ka iya shiga ciki kuma ka samu alheri. Akwai license to purchase and possess, wanda kai ba ruwanka da ka ce sai kana da wai sai kana da site mining ko wani waye. Shi wannan license din ya baka dama ka siya ka siyar. Zaka siya ka siyar ba duk wanda kake so ka siya.
Ko ma waye.
Ko ma waye. Zaka je ka shiga, ka je ka siya mineral ɗinka daga wancan site ɗin, ka je ka siyar ma da wancan kamfanin. Yanzu akwai companies da yawa a Lagos, Port Harcourt. Kamar yanzu presently muna siyan lead ore, muna kaiwa Lagos, Port Harcourt. Muna siyan titanium ore, muna supplying in shi Lagos, Port Harcourt. Kin gane? Misali zaki ga on each truck in kai lodi ka siya, ka biya royalties, kai waye waye, zaka ga kana dan samun dan alheri daidai gwargwado. Saboda amma wannan dole sai mutum ya san quality in abin da zai siya da sauransu, saboda akwai quality control da muke kafin mu siya da sauransu. Saboda in ka ɗauki kayan ka kai kamfani, ya zama na kayan da kai kamfanin bai meeting up standard ɗin da suka baka ba, to asara za ka yi. Shine to so akwai damammaki da yawa, amma ni I keep insisting, in dai mutum wanda bako ne a harkar mining zai shigo cikin mining din, to bana ba shawaran ya shiga cikin real mining din. Ya zama na ya shigo kaɗan kaɗan kaɗan, sai ya zama na ya faɗa ciki. Kar ya zama na ya faɗa ciki directly. Zai iya farawa da misali siya da siyarwa. Daga siya da siyarwa zai iya buɗe kamar ɗan kamfani da zai dinga ke tace ma'adanan, kamar tin da haka. To daga nan in ya fara ganewa, ya ga to kuɗin da yake generating from wannan processing plant ɗin, ko in ce gurin tace ma'adanan da yake da shi, sai investing in shi gradually a cikin harkar mining din, sai ya fara yi da kanshi da kanshi.
Sosai. Amma shin za a ce mining ɗin ga kaman style kala ɗaya ne ake yi, ko kuma a'a, da ana yin wani irin mining ne, akwai ta wani gefe, ko kuma in ce abin da ake yi, process ɗin da ake bi a yi da, kuma yanzu na an graduating daga wannan an samu wani daban?
Eh to basically mu har yanzu Najeriya zaki ga ba mechanized mining muke yi ba gaskiya. Yawanci normal artisanal mining ne muke a Najeriya. Da mining din zaki ga mutane a dan sa excavator guda ɗaya ta dan yi kwakwale kwakwale. Dan waɗanda suke asalin proper mining a Najeriya sai su Dangote, saboda Dangote yana mining in limestone a nan Kogi, can guraren su Obajana da sauransu, ya sunan garin ne, Itakpe da ina ne da sauransu. So akwai site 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 ɗinsu ta can yankin da can guraren Edo da Buwa, kin gane? To su ne suke asalin proper mining, da Mangal yanzu shi ma ya fara, suke mining of limestone kenan. So amma in kin zo maganar su lithium, in kin zo maganar su lead ore, duk yawanci, although sha akwai wani site a Abakaliki da na taba zuwa, wani ana ce mai Royal Salt, wani kamfanin Indians ne, Royal Salt, suna yin proper mining wanda zaki je ki ga excavators sun fi 100 suna aiki da manya-manyan tippers, suna ɗaukan kaya, suna tafiya, suna dawa. So amma kika cire wa'annan manya-manyan companies din, mu misali a nan arewa duk yawanci companies da ke kwakwale kwakwale ake, excavator guda ɗaya, ma'aikata da shebur da waye suna aiki waye da sauransu. Za ki ga wannan duk wahala ce. So mu to tuntuni normal way of mining inda ake inda shine dai wanda ake tuntuni inda shi ne dai har yanzu, saboda duk yawanci zaki ga wayanda suke harkan ba su da wadataccen kuɗin da za su siyo enough kayayyakin aiki. Duk da dai kin ga akwai kamar Nexim Bank tana ba wa miners loan, amma criteria ne da aka sa na nemo loan in zaki ga ka zo za ka karɓi loan, za a ce maka ba kawo collateral ko ka kawo wani waye waye. Zaki ga to ba kowa ba ne yake iya meeting up da wannan din. To although mutanen mu ma, matasan mu, zaki ga akwai abubuwa da yawa da ake wanda ana barin mu a baya. Misali kamar issue na misali Nexim Bank, yanzu on your own zaki iya tashi ki tafi ki shiga Nexim Bank, ki ce to yanzu ke kina harkan mining, to kina son ki ga wani offers ne ko wasu irin tagomashi ne ita wannan banki take da shi fa wanda yake harkan mining. Za su muka bayanan komai da komai, su ce kaza kaza kaza, in kana harkan mining kana da license, in ka kawo license ɗinka za mu iya maka kaza, za mu baka loan kaza ko za mu baka kaza. Kin gane? Duk matasan mu duk ba sa wannan. To so abu da nake ba wa matasan mu shawara shine yanzu misali su tashi su farka. Ina gaya musu kuma ina musu albishir da cewa a cikin harkar mining akwai tagomashi mai yawa a ciki. Ku tashi ku je ku yi inquiry. Duk wannan maganar da nake gaya muku, za ku iya tashi ku tafi Ministry of Mines ku je ku tambaya, ku tafi Mining Cadastral Office ku je ku yi tambaya, ku je Nigerian Geological Survey Agency ku je ku yi tambaya. Ya zama ku zama da kun.
Wayarwa da kanku da kanku, kun san mene ƙasar ku take ciki, wasu irin ma'adanai ne muke da su. Kai kuma daga nan sai kai picking interest, a ga wannan mineral din na ji an ce ga abin da yake yi, ga abin da ake da shi, ga abin to ni interest ina akai ne, zan dinga ke processing wannan mineral ina exporting in shi so country, tunda yanzu countries ɗin nan ba ƙasar da in ka ɗauki wayannan ma'adanan nan ka kai, ba ƙasar da ba ta buƙatar shi.
Sosai haka ne. To mun gode, Alhaji Muhammad.
Insha Allah.
To Malam Awal, bari mu dawo gare ka. Shin kana gani, kafin mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, muna magana akan tsaro na ƙasa. To shin wani irin rawa ne gwamnati za ta taka akan harkan tsaron da shawari da za ka ba su? Na ga lokacin mu na harara.
To ai ita gwamnati ta fi kowa sanin abin da ya kamata ta taka.
To
Mu duk abin da za mu faɗa kawai sai dai mu tunatar da ita ne. Misali, ko ka ce awakening, no, ka awakening ɗinsu kawai, but amma dai sun sani, ba abin da ba sani ba. Duk abin da za ka iya discovering ka faɗa, to su ita gwamnati ta investigation intelligence ɗinsu ya fi kai abin da za ka faɗa.
To kana ganin ko ƙarancin masu ba su shawari ne babu?
A ba ai na kamar yadda na fara faɗa ɗazun muka tafi ta hutun takaitaccen lokacin cewa gwamnati kusan kashe mu raba ake yi da ita da su waɗanda ba sa son abin ya ƙare. Misali, ai babu yadda za a yi, misali, irin wannan insurgency din ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sannan kuma har yanzu ba wani rawan da gwamnati ta taka, misali da za ka iya cewa misali ana yi, misali in ka irga state kusan guda huɗu ko biyar ana wayannan abubuwan, to har yanzu ba wani ko state ɗaya ko local government ɗaya da ka iya cewa wannan local government ɗin kam mun ci nasara, mun kori yan bandit ɗin nan, sun kaza, sun koma gari kaza ko sun, you understand? Babu. Yau sama da shekara nawa. So mu me yi za mu iya cewa mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, me za mu yi? Shin gwamnati za ta yi ƙoƙari za mu ce, ko kuma tana ƙoƙari? Mun yi wa kanmu ƙarya, you understand? So kawai iya shawarin da za mu yi gwamnati shine su ji tsoron Allah, su gane cewa idan an mutu Allah na kona mutane a lahira. Kawai su gyara, su gyara, su yi abin da ya dace domin kar Allah ya kama su.
Mara Awal, tun kafin mu zo duniya sun san da haka, sun san da za su koma ga
Eh, to ai shi ai Qur'ani ya ce fa zakkir, wato ta abu yawa ka tunatar da su.
A dinga tunatarwa,
Kila wani mulki yana da wannan abu, wato in kana corridor of power, wato kana mantawa da abubuwa da yawa.
Tunatarwa, ya haka ne. Gaskiya.
Kana jin kawai kai ne kawai, kafin ma kafin kai magana fa da a yi abu. Kana matsayin shugaban kasa ko gwamna with full authority, wallahi kafin kai magana an yi. Kawai body language din kawai wani zai karanta ya ga oga fa kaza yake so.
Zai karanta ya gane cewa ga abin da kake nufi, ƙwarai da gaske.
Kafin kai haka an yi. To sai mutum ya ga kaman fa wannan abun dawwama za a yi akai.
Ƙwarai da
To amma unfortunately gashi nan shugabannin kasa suna mutuwa akan shugabancin. Mutum na kai yana kan kujeran sai ya mutu.
Haka ne.
Sannan kuma je a tare shi.
Ƙwarai da gaske.
Duka kuma ake a lahira.
To Allah ya samu dace.
Amin,
Da ina ganin lokacinmu ya ƙare. Masu kallon, muna fatan kun ilmantu kuma kun nishaɗantu. A daidai wannan gaban za mu nannaɗa taburman shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da bakin namu Alhaji Muhammad Ka'im da kuma Alhaji Awwal Gombe da kuma duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya. Ma'assalam.